Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barka da ƙara saduwa a cikin shirinmu na bambancin soyayya da sha'awa, wanda ni Hadiza Balarabe nake kawo muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Idan masu sauraron mu suna tare da ni, sun bibiyi episode 1, 2, 3, yanzu kuma shine na huɗu, wanda a ƙarshen na huɗu na yi muku bayani kan cewa za mu kawo muku dalilai wanda suke sa kamar su tirsasa matashi zuwa ya yi soyayya. Sai dai wasu ba su cika kula da su ba, haka dai za ku ga mutane ba sa kula da irin wannan dalilan saboda yanayin yadda rayuwa take tafiya da kuma abubuwan yau da kullum. Wasu mutane sun fi raja'a akan neman kuɗi da sauransu. Shi yasa za ku ga yanzu gaba ɗaya mutane abubuwa da yawa ba su ba shi hakkin shi, musamman soyayya. Kama san dalilin da yasa kake yin ta baka sani ba. Shi yasa idan an yi ta, in an yi ta kan rashin sani, daga baya kuma waɗannan dalilan suka yanke, sai ku ga ƙarshen ta ma mutum ya koma irin yana anya ma wannan ba aji na bace, da na sani ban aure ta ba da sauransu dai. Ita ma macen haka. To amma in mutum ya san cewa me ma yasa yake soyayyar, sannan kuma ya duba sharɗanta da abubuwan da ya kamata ya, sannan ya bambanta ta tsakanin soyayya da sha'awa, tabbas za a samu abu mafi inganci. To masu sauraron mu, muna godiya ga waɗanda suke bibiyar wannan shiri namu na bambancin soyayya da sha'awa. Sannan kuma yana da kyau ku danna subscribe. In kun zo Autar YouTube channel, za ku gan shi da jan rubutu, sai ku danna subscribe da alaman ƙararrawa kuma ita ma in kun danna sai ku yi selecting all, shi ma da zarar mun ɗora wannan shirin namu za ku same shi. Akwai kamar yadda na faɗa, akwai wasu dalilai waɗanda suke tunkuɗo matashi zuwa ga soyayya, tabbas haka ne. Misali kuwa shine na ɗaya, ƙarancin tausasawa matashi a tsakanin uwaye. Shi wannan ƙarancin tausasawa yana ba da gagarumar gudunmawa wajen karkatar da shi zuwa ga inda yake zaton zai ɗan samu tausasawa. Kun san yadda rai da yake da kuma yadda kowane rai yake son inda ake kyautata masa da sauransu. So za ku ga idan har matashi ya zama na cewa ya samu ƙarancin tausasawa daga iyayen shi, in ka zo hantara, ba mai janka a jiki, ba wata magana mai daɗi da sauransu, shine za ku ga matashi yana karkata zuwa ga inda ya san zai samu tausasawa. Kamar idan ya kasance ba wani mai sakewa da shi, sai ya samu wanda zai zauna da shi na tsawon lokaci haka, ya nuna masa cewa yana ma son ya kasance tare da shi kowane lokaci. Dole matashi ya karkata inda hankalinsa zai kwanta, musamman yadda halittar namiji take buƙatar ta mace, haka kuma ita ma macen ya kasance halittarta tana buƙatar namiji. In suka haɗu sai soyayya ku ga ta taƙaitu wajen biyan abin da aka rasa a baya, a maimakon saƙa rayuwar da za ta ɗore har abada. A'a, kawai ana biyan abin da aka rasa a baya ne, na irin zuciya bata sami inda za a tausasa mata ba, a kula da mutum irin haka dai. Za ku ga gida ba daɗi, wani lokacin a ɓata maka rai sai a ce ka zo ka yi aiki a baka abinci, shikenan. Ba mai zama ya ɗan yi fira da kai ta fahimta, ta ƙaruwa da ci gaba sauransu. Za ku ga matashi ya kasance daga ya bacci ya tashi ko a tura shi makaranta ya dawo, ba wani wurin da yake ɗan samun dai kwanciyar hankali. To shi yasa za ku ga gaba ɗaya da zarar ya samu mai kula da shi, ko matashi ko matashiya, za ku ga hankalinsu ya karkata domin su samu tausasawar zuciyarsu, ba wai don tunanin rayuwar gaba ba, a'a, abin da suka rasa ɗin nan na kwanciyar hankali da caring a kan shi ne kawai za su nemi mafaka. Abu na biyu kuma, za ku ga akwai karkata ta ɗabi'a wajen wani jinsi na daban sakamakon canjin da aka samu na like physiology ga matasa. Kamar misali, matasan a kowane lokaci, like matasantaka ba ta kama da yarinta. To ko yara ne akan sami irin wannan shaƙuwar ta buƙatar wani jinsi. A ɗazu na ji wani uba yana cewa uwar ɗansa ta roƙe shi minti guda ɗaya ya hana ta. To amma ya ɗauki jakar kacokan kacokan, ya ɗauki jakar ya miƙa wa wata yarinya. Ya uwar shi fa ta roƙe shi minti ƙwaya ɗaya ya hana ta, amma ya ɗauki jakar kacokan ya miƙa ma wata yarinya. To kun gani, matashi shi ya fi buƙatar wani jinsi don sanyaya wa rayuwarsa. To gaba ɗaya in bai samun like kulawa sosai daga gida, za ku ga ko me ya samu ma zai yi tunanin miƙa ma wani jinsi ne wanda yake samun tausasawa daga gare shi.
Abu na uku kuma, akwai gasa a tsakanin matasa wanda takan kawo kusantar jinsuna. So da yawa wani lokacin matasa in sun ga wata mace sukan taya wa junansu wanda zai iya magana da ita. Akan lura da aji ko hasken fata ko matsayi da dai sauransu. Saurayi bai son a ce duk tsararrakinsa suna da 'yan mata sai shi kaɗai bai da shi. Kun gane? In ma shi bai nema ba, abokansa za su matsa mishi akan cewa a irin wannan yanayi bai shirya kusantar wani jinsi ba, amma rayuwa ta tilasta shi. Kamar yanzu za ku ga 'yan matasa suna ɗan zaune ƙofar gida, ɗan budurwa za ta zo ta wuce, za ku ji sun fara, "Kai, wannan yarinyar fa ta yi kaza kaza." Sai wannan ya ce, "Waye zai iya zuwa ya kusa ya same ta? Waye zai iya zuwa ya yi magana da ita?" Haka dai su yi ta zuga juna, sai wani wanda irin like ta ɗan burge shi ya ce, "Wallahi ta yi min." A riƙa zuga shi, "Ka je mana, ka je mana," da sauransu. Ko kuma samari za ku ga ana zama fira, "A yarinya na kira ta kaza, ta yo min text, kun ga abin da ta nuna min." Irin wa'innan abubuwan za ku ga zai zama na cewa shi wanda baya kula 'yan matan nan za a yi mishi budurwa ta ƙarfi, "Ai akwai ƙawar budurwata, ko akwai ƙanwar budurwata, why not ka ɗan yi trying kai ma ka ɗan shigo gari ka samu wanda zai ɗan dinga kulawa da kai?" Haka dai da irin shawarwarin nan da samari ke bama junansu da tilastawa, za ga mutum ko bai shirya ba an sa shi dole ya yi. Abu na huɗu kuma, akwai tasirantuwa da littattafan soyayya. Fina-finan soyayya da na batsa sukan sanya matashi ya buƙaci wani jinsi wanda ba nasa ba. Galibin abubuwan da suke nunawa da wahala su faru a irin wannan surar, yadda masoyi zai watsar da komi na rayuwarsa akan wanda yake ƙauna, har ya zama kamar bai da wani abin yi sama da buƙatuwarsu da masoyinsa. Sai matashi ya fara tsammanin cewa shi ma in yayi masoyi haka za ta wakana. Sai ya yi ta ƙoƙari, ku ga ya ta ƙoƙarin jarrabawa, zai kuma buƙaci soyayyar ta yi daidai da wacce yake karantawa ko fa yake gani a cikin fim. Duk kuwa da cewar ko su masu fina-finan sukan sami matsala a rayuwar aurensu. To amma me wannan fancy soyayya irin ta su Shah Rukh Khan ɗin na wanda za a yi soyayya kamar a cire zuciya, haka za ku ga matasa suna tunanin ai haka soyayya take, ai ana samun haka da sauransu. Ko littattafan mijin Nobel ake cewa ko me, za ku ga matashiya ita ma saboda tana ganin ai mijin Nobel an ce wane handsome guy, kyakkyawa, mai saje, fari, mai dogon hanci, mai tsafta da sauransu. Sai ku ga ai ta riƙa gani kamar ita ma ba za ta taɓa kula wani namiji ba sai mai irin wannan halittar. Za ku ga akwai mutumin kirki da sauransu sun zo suna son su, a'a, wannan mijin Nobel ɗin shi take so, ko kuma irin wanda zai riƙa acting kamar su Shah Rukh Khan ɗin nan, wanda zai zama na cewa yana ƙaunar ta zuciyar shi, bai ɓata mata rai, kullum yana kawo mata fulawa, yana zuwa ya kula da ita da sauransu. Duk ƙarya ce. Not knowing da su ma kansu real life ɗinsu da suke rayuwa ba haka suke yi ba. Sannan in za su yi sai sun samu location mai kyau. A'a, to za ku ga an kama mata gida ɗan na haya dai self content ta raina, ita tana tunanin irin mansion ɗin nan da take gani a fina-finai irin shi take so da sauransu, while ba haka rayuwar take ba. So duk wayannan abubuwan in mutum ya gina soyayyar shi akan waɗannan tunanin fina-finai da su littafin Hausa, wala za ku ga kullum ya kasance cikin damuwa da kunci. Ko me za a yi mishi za ku ga ba zai yi gamsar da shi ba, zai rinka ganin a'a, ai ba haka ake yi a cikin fim ba, ba haka wane ya ma budurwar shi ba, haka wane ma. Amma idan muka bi koyarwa ta addini fa, soyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma matansa da 'ya'yansa, wallahi muka bi ta za mu samu dacewa, soyayya mai tsafta wadda ta fi kowace. To amma wannan tasirantuwa da littattafan soyayya nan da fina-finai yana cikin abin da yake ba mu naƙasu, yake sawa muna shiga damuwa, muke rasa mazaje nagari da irin soyayya ingantacciya. Sannan kullum kana tunani kana fancy life, rayuwa cikin mafarki wadda ba za ta taɓa faruwa ba. Allah ya sa mu dace. Akwai abu na biyar cikin abubuwan da ke dalilan waɗanda suke tunkuɗo matasa suna zuwa ga soyayya shine wani lokacin kuma za ku ga matashi yakan yi zaton cewa yanzu fa ya girma, bai kamata a ce babba kamar sa ba bai da budurwa, ko ita macen ta riƙa jin cewa ita ma fa ta girma, soyayya kuma ita take tantance girma da yaranta. To wannan tunanin, musamman wannan zamani na waya da za ka ji ana magana ana dararraku, wani lokaci a yi ta danne-danne ga waya ana hira da budurwa ko saurayi, za ka riski cewa wacce ta girma ba ma ta yi takan yi ta kuka cikin dare gami da salloli da roƙon Allah. Ƙaramar da ba saurayi kuma a kira ta da bera ma, sai ku ga ita ce take wannan abin. To Kun gani irin wayannan irin za ku ga duk macen da take da hankali, take da natsuwa, za ku ga ta kasance cikin roƙon Allah ya zaɓa mata miji na gari da sauransu. Ita ko irin bera ɗin nan, ƙwailayen nan wayan za ku gani wai suna nuna irin ai su ma yanzu sun girma, sun kai munzalin da za su samu saurayi. Ba su san meye saurayin ba, ba su san dalilin yin samartakan ba, kawai su ne samu abokin fira ai chatting na banza da wofi. Shi yasa ku ga da yawa matasa na faɗawa halaka, suna zaɓen abokanan zama ba tare da sanin dalilin zaɓen ba. Idan kuna bin shiri na na aure a musulunci, za ku ji muna kawo muku abubuwa daban-daban. Kamar kwanan nan mun fara irin bidiyo akan yaya za ki zaɓi mijinki. Idan kuka bibiyi wannan shirin, za ku ji yanda ya kamata za ki zaɓi mijinki. Ku kalla wannan bidiyon da bayanai masu kyau da dalilan da ya sa za ki zaɓi wannan miji, ba wai za ki zaɓi miji kawai kai tsaye ba ne saboda wani abubuwan rayuwa. Sannan waɗannan su ne dalilan da suke saka matasa suke zuwa ga soyayya a dole ba tare da sun kai wannan munzili na mataki wanda zai kamata a ce sun yi soyayyar ba, koko sun yi tunanin soyayyar ga dalilinta. Sannan kuma abu maudu'i na ƙarshe da zan shiga cikin wannan episode ɗin namu na bambancin sha'awa da soyayya na huɗu shine soyayyar ƙuruciya tana da tasirori da dama da kuma abubuwan da suke alamta tun kuɗar daga matashi a kanta. Misalan da zan kawo muku yanzu ga su nan kamar haka. Abu na farko shine yawo da tunani yake yi wa matashi. Za ku ga tunani yana ta matashi yawo a kai. Galibi kwalliyar masoyi yake tasowa a duk lokacin da matashi yake kaɗaita, kamar dai lallen da mace take yi yana saye imanin wasu matasan, wani kuwa sam bai ƙaunarsa, yana da abin da yake bashi sha'awa kuma zai riƙa satar kallonsa a jikinta. Duk in ya kaɗaita sai ya riƙa dawowa da shi yana tunaninsa. Ita ma budurwa da abin da take kallo tun ma ba ita ba, don tana iya ɓata komi a dalilin wannan tunanin. Wataƙila ma ta rame kamar mai rashin lafiya, za ku ga ta koma saboda yawan tunani akan wannan saurayin nata da abubuwan da ke ƙawata ta a gare shi. Sannan abu na biyu, mafi yawan abin da yake tsakanin matasan buƙatuwar juna ce. Kowa yana fatar a ce ga ranar da jikin masoyinsa zai halasta masa, don ya jima yana kallon gaɓoɓin da suke motsa sha'awarsa, inda za su zauna yau na tsawon lokaci ba zai hana su buƙaci zaman nan gaba ba. To irin wannan dan wai ba zaman da buƙatar su take biya ba ne, shi yasa za ku ga su ta buƙatuwa ga ganin juna da ƙara son zama da juna, kuma ba za su iya haƙura da juna ba har sai buƙata ta biya. Irinsa ne in ya zo da tsautsayi sai ka ga ciki ya ɓulla wajen wacce ba a taɓa zato ba. To soyayyar ƙuruciya ta yi tasiri kenan. Sakamakon wasu iyayen sukan yi kuskure a yayin da aka yara suna da wannan mugun kusancin kuma sun kai minzilin a yi musu aure, kamata ya a tuntuɓe su in suna son juna kawai a aurar da su. Ba wai iyaye za ku ga sun shashantar da abin a ƙuruciya ne, ai dama sun saba tun suna yara, ba wai soyayya gaske ba ce. To kun ga irin wa'innan abubuwan suke ja mana matsaloli na yau da kullum. Sannan abu na uku, sannan a hankali wannan soyayyar takan tashi daga mafarke-mafarke zuwa buƙatar kaɗaituwa da tunani, ta inda za ka ga matashi ya lumshe idanu kamar yana barci amma a farke yake. Tsabar tunanin masoyiyar shi ce kawai ta mamaye zuciyarsa. Wani lokaci ma sai ka kira shi sau biyu kafin ya san cewa da shi kake magana. Da za a hana shi auren masoyin shi kenan, wani tashin hankali na musamman ya taso. Ko mai karatu ne, babu sauran zancen imani da ƙaddara, bare a sa rai zai yi haƙuri ya ci gaba da girmama na gaba. Matsalar tasirin soyayyar ƙuruciya kenan da ta tattara a kan sha'awa sosai. Saboda gaskiya idan har yaro ya kai minzilin soyayyar ƙuruciyar nan ta kai ga yana yawan tunanin masoyinsa da sauransu, da zarar aka ce za a hana shi auren shi, gaskiya za a samu gagarumin matsala. Sannan kuma a ƙarshe zai daina girmama na gaba da shi, saboda me? Wannan soyayyar ta zama jininsa da jikinsa har girmansa, kuma ya kai ga yana son kusantuwa da abar da yake so. Shi yasa wani lokacin yana da kyau iyaye su dinga dubawa wasu abubuwan domin a san cewa ta ya za a ɓullo ma irin al'amarin, ba wai a raba su da gaggawa lokaci guda ba, ƙarshe kuma su je su zaga su aikata abin da bai dace ba. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na bambancin soyayya da sha'awa. Sannan kuma Idan kuka ci gaba da bibiya ta cikin wannan shiri, tabbas za ku ƙaru da abubuwa daban-daban wanda ba ku taɓa ƙaruwa da shi ba dangane da soyayya, saboda mutane kawai gani suke soyayya ita ce a zuba kalamai, a dinga tura text, yan kyaututtuka da sauransu, a ƙarshe wanda a ƙarshe sai ku ga an zo an tafka kuskure wanda bai dace ba. Amma aka cire haƙoƙinta kuma aka bambanta ta da soyayya da sha'awa, tabbas za a samu abu na ci gaba da kuma gina soyayya ta haƙiƙa, ba wai soyayya irin wadda an yi ta kan wani abu ba daga baya a zo ana da na sani. A ƙarshe zan iya gaya muku cewa zan ci gaba da kawo muku wannan shiri bambancin soyayya da sha'awa, wanda a gaba za ku ji akwai ɓatacciyar soyayya. Wannan ita ce soyayya mara tabbas, sannan kuma wannan ɓatacciyar soyayya tana da alamomi ne a wargaje, sai dai kowace alama tana da musabbabinta, amma a ƙarshe sukan ba da sakamako guda ɗaya. Waɗannan alamomin zan kawo muku a episode na gaba idan kuna tare da ni cikin shirin namu na bambancin soyayya da sha'awa. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don kasancewa tare da ni. Da zarar na ɗora shirin nan za ku same shi, kuma ku bibiyi shirye-shiryenmu daban-daban. Akwai shafinmu na Facebook wanda yake ɗauke da suna Autar Soyayya YouTube channel. Za ku iya liking kuma sharing friends, wanda za mu fara kawo muku ƙayatattun shirye-shiryenmu a kan wannan shafin, wanda zai ba da daman masoya su riƙa kawo mana bayanansu da neman shawarwari, wanda za mu riƙa baku shawara daban-daban a cikin wannan YouTube channel ɗin namu. Muna godiya sosai, ku kasance tare da ni a cikin shirinmu bambancin soyayya da sha'awa. Autar Soyayya YouTube channel naku ne. Na san tabbas da yawan ku kuna karuwa, sannan kuma za ku karar da wasu, za ku ma 'yan uwa sharing su ma su yi liking, ku yi dinga mana commenting da mun san tabbas kuna tare da mu cikin wannan shiri.